Idan yanzu ka fara kallon tashar mu ta Mu Tattauna TV, to ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da ɗumi su da zarar mun ɗora.
Labaran Hausa da ɗumi su. Najeriya.
Shi shugaban hukuma ko za ce baturen zaɓe, Professor Mahmud Yakubu, ya yi magana ne kan ƙorafe-ƙorafe irin matsalar da ake samu na maganar tsaro da ya fito da kudu maso gabashin ƙasar nan. Don a bayanan da ya yi, yawanci ya lura ya ga inda aka fi kai hare-hare ma ita wayannan hukumomi na zaɓe ko ofishin hukuma na zaɓe a ƙasar nan, to ya fi yawa ne a kudancin ƙasar nan, a kudancin ƙasar kuma ya fi yawa a kudu maso gabashin ƙasar nan, wanda a cikin 'yan kwanakin nan su wayannan 'yan aware kusan hare-haren da suke kaiwa na akan hukumomi, akan ita wayannan gine-gine ne na hukumomin zaɓe na ƙasar nan, wanda Ya kuma ƙara yawaita.
ya ƙara yawaita.
Da kuma kana jin irin furuci da su wayannan 'yan ƙungiya ta aware suke yi. To bayanan da shi yake ne, ya ce idan ire-iren wayannan hare-haren jami'an tsaro ba su iya kawo ga ko da a ce ƙarshe ne ko a kai shi kusan ƙarshe na irin barazanar da suke samu ba, to zai iya yiwuwa akwai wasu wurare da za a iya ba za a iya ba a wurin.
Ba za a iya yin zaɓe
Ya ce akwai wasu wurare, to amma kaga kuma da shike 'yan jaridu an kwaskware shi, ana so a sayar, sai aka ce ba za a iya yin zaɓen ba gaba wanda sai ya nuna idan ba ka karanta da ya faɗa ba, abin da ya faɗa ba, to za ka ga kaman gaba ɗaya ne kasan za a yi.
Gabaki ɗaya, labarin gabaki ɗaya,
Wanda ya kai ga tun daga jiyan an soma cece kuce akan ai ana akwai matsalar tsaro da ake da shi a arewa, Don haka ai ba a fasa zaɓe ba, don haka wannan ma ba za a fasa zaɓe ba.
Kwarai da gaske.
To kusan bayanan da shi yayi kenan kafin a so mu samu sokaci da yake komawa baya akan matsala idan wannan irin hare-hare ya yawaita, to akan iya samun barazana na zaɓe na shekara ta 2023 wadda ke zuwa a cikin 'yan satuttuka ne nan gaba.
Kwarai da gaske. To comrade, idan aka duba yanayin tsaro musamman a arewacin ƙasar, kuma in zaka kwatanta shi da kudancin ƙasar, ba za a iya cewa ko kuma wasu suna ganin cewa wannan ba uzuri ne da ya kamata a ce ko kuma da 'yan Najeriya za su karɓa ba a matsayin wato hujja da za a ce za a ƙi yin zaɓe a wayannan yankuna, duba da irin yadda yanayin tsaro ya fi tsananta a arewacin ƙasar. Wasu za a ce ma an tashi garuruwansu gabaki ɗaya, babu ranar komawa. Wannan kuma za a ce ofisoshi ne na ita hukumar zaɓen yawanci ake kai hare-haren. Babu wata hujja da za a iya cewa karɓaɓɓiya da 'yan Najeriya za su amince da ita hukumar zaɓe kai tsaye wajen bayar da uzurin cewa ba za a gudanar da zaɓe a wayannan yankuna ba.
To kan babu, don tunda an iya zuwa 'yan sansani na wadda ake ganin 'yan gudun Wadda hare-haren 'yan ta'adda a nan arewacin Najeriya ya ɗauke su ko ya kore su daga matsugunin su, to kaga za a iya neman tsare-tsare yadda za a yi a karɓa sakamakon zaɓe kenan.
'Yan gudun hijira. Kwarai da gaske.
Tunda kusan in baka manta ba ya yadda bayanin take shine ofishin su wa'innan hukuma na zaɓe shine ake kaiwa hare-hare. Kaga abin da ya shafi duk na'urori da kuma abin da ya tanadi sensitive and non-sensitive material za a iya kawo su a keɓe su guda, wanda idan an yi zaɓen za a iya ba da bayanai, tunda dai an samu yadda za a tattara sakamakon daga jiha zuwa tarayya ba tare da wani ciko ba. To ina ga za su ɗan bi tsarin da za a yi don a yi zaɓen ba tare da an samu matsala kamar yadda ake gani ba. Sai dai ka san da shike shi na kusan zan ce maka hare-hare ko ta'addancin ya bambanta. A can suna korin gwamnati ne, nan kuma ana korin al'umma ne. To kaga ya bambanta. Dole za a san, dole za a ƙara kaifi na abin da ya shafi matsala.
Duka za a iya cewa gwamnati ne Ga baki ɗaya, tunda al'umma su ma su ne gwamnati. A yawanci wannan ɓangare akwai watakila ƙananan hukumomin da aka tattasa arewa maso yamma, ai akwai harkokin gwamnati da ake gudanarwa a wasu ƙananan hukumomi, amma yanzu ba sa yiwuwa.
Yawa, to kaga kamar yadda ake ɗaiɗaiku ne, koko zan ce 'yan kwanaki 3 da suka wuce ne muka samu rahoton an sace a wani babban jami'in soja a tsakanin Zamfara zuwa yana so ya dawo Kano hutu, wanda aka tafi da shi. Daga bisani muna ji ana cewa ko an halaka shi ne garin musayan wuta tsakanin jami'an tsaro da su wa'annan 'yan ta'addan da babu sahihiyar bayanai kan haka. Abin da yasa nake gaya maka cewa da bambanci shine kusan in ka lura ai abin da ya shafi manya-manyan birane da yake kudu maso gabashin ƙasar nan, to kusan duk inda aka ce maka akwai jami'in tsaro to.
Wurin ake kai hari kamar yadda ta'addanci ya soma a nan arewacin Najeriya. An ka lura ba a shafan al'umma, ana bin waɗanda za su ba su kariya ne a wancan lokaci, kamar yadda Boko Haram ya soma. In kusan ku kuna zaune, 'yan ta'addan da su ce ba ruwansu da ku. To amma suna faman kakkarya muku laggan ku da kuma kashin bayan ku. To kaga ku ba za ku iya samun kariya ba kenan idan lokacin da suka soma aikin su. Wanda kuma kaga irin tsare-tsaren da su wayannan 'yan aware na wannan IPOB din kenan suke yi, suna kai hare-hare ne kan kaddarori na gwamnati da kuma su jami'an tsaro. To yayin da aka ce ba jami'an tsaro, to kaga za su yi yadda suke so kenan, kamar yadda 'yan ta'addan suka yi a nan. To abin da ya sa na ce maka da bambanci shine kusan da abin da ya dawo kudu a arewa maso yammacin ƙasar nan, to in ka lura yawanci ba da jami'an tsaro ake yi kai tsaye ba, kauyuka ne ake tada su da har ana samu su haraji haraji, wanda kuma kariyar da ya kamata a ce sun samu na jami'an tsaro ba a samu. Abin da ake faɗa a kafafen watsa labarai daban da abin da yake tafiya zahiri. To a can kuma ka ganta zahiri su jami'an tsaron suke kaiwa hari, kamar yadda na baka misali cewa yadda da yake a nan kafin ya zo ya zama ruwan dare akan jami'an tsaro aka so kai hare-hare. To yanzu can ma suna kan kaiwa akan jami'an tsaro ne. Idan suka iya samun nasara, to kaga kuma can ma irin matsalar tsaro da ake samu a nan sai ya munana a can. Don kusan abu ne zan ce maka mutane mutum guda ne, kabila ɗaya ne wanda kuma suke da yawa. To kaga za a zo a so mu samun matsalan wane ne zai yi jagoranci, wanda kuma kaga ya bambanta kamar yadda yake a nan. Kuma kaga irin matsalar da ake samu na su wa'annan kungiyoyi na jami'an na 'yan ta'addan, akwai wasu ISWAP, akwai Boko Haram, akwai wane ne, suna nan dai sun haɗu daban-daban, kowa yana ƙoƙarin wane ne zai zama shugaba. To haka ma idan ta'addancin ya ta'azzara a kudu maso gabashin ƙasar nan, to ire-iren abin da za a so a samu kenan daga baya. To amma abin da yawanci shi ko abin da shi shugaban hukumar zaɓen ba daga can ƙarshe gurin maganar shi ya ce jami'an tsaro su ba su kariya sosai, don ana bukatan jami'an tsaro idan ana son ita wannan zaɓe a kudu maso gabashin ƙasa da kuma ma duk inda ake samun barazana na tsaro a ƙasar nan, jami'an tsaro su ƙara kaifi a wurin. Wanda kuma kaga yayi meeting tare da su wa'innan kamfanonuwan sadarwa, ya zo ya sake meeting da jami'an tsaro na farin kaya, kafin zai yi meeting kuma da su wa'innan jami'an tsaro na wadda ake ganin su, wato jami'an 'yan sanda da kuma na soji, na wurin ba da kariya sosai ga su ma'aikatan ita wannan Hukumar zaɓe.
hukumar zaɓe.
Don abin da ya sa ya wannan magana, in baka manta ba, a Imo.